Kanku. Wallahi wani yana iya zuba ma yaran shi kuɗin shekara 10, bai iya, bai iya. Amma da zarar ya ga wata fitattar budurwa ta zo, karkarwa yake. Wanda ya kawo mishi albishir ma sai ya ce jika 10 ce wannan kashin goro. Mun mai da rayuwar mu wasa, mun mai da rayuwar mu shirme, mun ɗauki tafarki na Yahudawa, mun ɗauki tafarki na Nasaru. Ga alheri Allah ya kawo mana, amma na alherin da yawa ba su amfanuwa da shi. To mi za mu ce ma Allah? In aka tada mu, mi za mu ce ma Allah? Shi yasa sai ka ga mutum 100 ya mutu a wanga zamani, 100, 100. Wallahi da kyal ka samu wanda za ka je na yana kalmar shahada zai rasu. Duka ma cuwa-cuwa ta yi wa cikinmu. Da kyal a samu biyu ko uku wanda za ka ji mutum ya ce la. Su kuma mutanen da ba wuya ne ka ji mutum ya yi shahada, ya ce la ilaha illallah kuma ya rasu. Ko mutum yana sujada ya faɗi, ko ya yi ruku'i ya faɗi. Na yanzu ha sai dai na bakin shago mala'ika ya soke shi, ko ya ta yi dushi daga fitsari ya faɗi, ko ya kwanta daga shi da matar shi da safe kawai babu shi. Irin mutuwa na bayan Allah mai tsada a cikin mutane ta yi wahala, sai mutuwa wadda ba a shirya ba, saboda addinin ne muna mishi riƙon wasa. Abubuwan da suke ɗauke da addinin ana wasa da su. ‘Yan uwa musulmi, wallahi mu koma ga littafin Allah. Sai mu muka mai da Qur'ani, wai in aka maka mutuwa ka kiddo kuɗi ka ba malamai a sauke. Wannan abin da ake yi haramun ne. Kuɗin da ka ba da haramun ne, wanda ya karɓa haramun ne, taron da kuka yi haramun ne. Saboda mi? Ba a samu ba mutumin kirki a duniya kaf wanda in aka yi rasuwa ya tara mutane ce a sauke ma dan uwan shi Qur'ani, babu shi. In ka isa ka kawo. Shine muke ce ma bid'a ma anzalallahu biha min sultan. Malamai ne yan cuwa-cuwa suke sun su lura ku ba ruwanku da Qur'ani, suka fuddo shi suna muku cuwa-cuwa. Jika 70, jika 40. Kana da wasu kayan ka ka tai command, kana so su zo kayo ta fraud kinka da wani waye, sai ka tara malamai su sabke maka Qur'ani ayi yanka. Wasaka wasaka. Wannan mutane sun bar tafarki na gaske, sun sai an ɗora su bisa tafarki mai muni. Wa ya ce ka karanta ma mamaci Qur'ani? Mamaci in ya mutu abin da yake iske shi addu'a, babu kama addu'a. Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu. Wannan ba malamin da zai ce addu'a ba ta iske. Addu'a ma ta yi karatun Alkur'ani ga mamaci, ta yi amfani. Addu'a ta yi amfani ga mamaci akan karanta mishi Qur'ani. Shi yasa Annabi iza adkhala al-mayyit fi qabr waqa fa ala qabrihi. Maza Allah in mutum ya riga ya rasu sai ya tsaye ga kabarin shi yana addu'a, addu'a, Allahumma ighfirhu, Allahumma arham. Sai kuma abin da za a iske mamaci menene? Inda yana duniya yayi alheri, ya taimaki mutane, yayi abubuwa da yawa, yayi makarantayya barkatai ga suna. To duk abin da ake a wannan wurin yana mi? Yana iske shi. Amma babu inda aka ce bakka da alaka da ni, ni ba kai ka ahe ni ba, kai ba ni na ahe ka ba, ba dan uwana ba, ka zo ka karanta Qur'ani. Ayi mi? Karatun Qur'ani ibada ce, wanda ya karanta shi ake ba lada. Kaga sun yi karatun su, su dai daman ba ba su lada, saboda ba dan Allah ba suke. Mi suke yi? Kuɗi ne suke so. Shi yasa wani ba Allah yana.